Abubuwa da ake buƙata na yau da kullum wanda zai kawo zama ingantacce na rayuwa a cikin al'umma. Wa'annan bayan Allah, mai girma gwamna ya ba su dama. A rubuto a kawo wa ɗan amana, kwamishina na ƙananan hukumomi, Murtala Sule Garo, aiki sai da kwamanda. Kuma tabbas da zara an bayar baya yin kwana 2, wato awa 48 kenan ko? To duk yadda ake wannan fayil ya fito da approval ɗinsa. Alhamdulillah.
Ta ba ni 2,000. Da Gandu da cikin biyu. Sule Garo.
Baba Ganduje hawa biyu.
Sule Garo.
Alhamdulillah. Dan majalisa da ya yi magana, na ji ya yi maganar fili na wasa wanda ake kira stadium. To sako da zan bayar, na yi murna Gajere ina nan kuma yana ji na. Gajere ya je ya nemi ɗan majalisa na Dawakin Kudu da Warawa. Ya gaya masa wace dabarar ya yi, yana nan kataɓarar filin wasa stadium sanda muka yi taron mu a Dawakin Kudu, a wannan wurin kai taro. Saboda haka abin da ya rage shine haɗin kai, mu taimaka wa juna. Duk abin da ya taso inda muke gani za mu samo mu kawo jihar mu, to kada mu sanyi, mu ƙoƙari mu samu mu kawo. Alhamdulillah, ba a daɗe ba da muka yi taro da mata, mata kuma na shugabannin ƙananan hukumomi, kuma mun yarda tsakaninmu da su, mun amince wannan shaye-shaye da ya addabi al'umma, shaye-shaye da mutane suke, a fita daga hayyaci, domin rayuwa ma ba ta da ma'ana. In dai mutum zai ɓata lokacinsa yana shan abin da bai dace ba, kuma ina fita daga hayyacinsa, to rayuwa ma gaba ɗayanta ba ta da ma'ana. Domin idan mutum ba zai samu nutsuwa ya yi addininsa ba, to rayuwa ta lalace. Mun amince tsakaninmu da matan ciyamomin nan, matan shugabanni na ƙananan hukumomi, kan cewa dukkansu za su koma ƙananan hukumominsu. Yadda muka yi taro a birnin Kano, kowace za ta je ta yi taro a birnin nata ƙaramar hukuma.